Haife shi.
Abu dai na'am.
In ya ɗauko maka wata rigimar, ya ɓallo maka wani ruwan, Allah ya tsare ya kiyaye.
Allah sutura, amin amin.
In ya ɓallo wani ruwan, ya ɗauko wata rigimar, bari in canza damiri. In ya ɗauko wata, ya ɓallo wani ruwan, ya wato ɗauko wata rigima, sai kaga wanda ya haife shi wato yana kuka na takaici.
Eh. Eh. La ilaha illallah. Inna lillahi.
Akwai wanda ya taɓa ce min shi ‘ya'yansa guda biyu yake da su, dukkan gararru ne. Ya ce min ina ma bai haife su ba. Na ce ba a haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce Allah ya shirye su.
Kai kai.
Haka wata mata na tana jan ɗanta, kana wannan tsinannen yaro kana wahalar da ni. Na ce to an shiga wahala kenan.
Inna lillahi wa inna. Eh, yanzu aka fara.
Na ce ya za ki ce masa tsinanne kuma ki ce yana wahalar da ke, kuma a bakinki na uwa. Uwa in ta baki mai kyau Allah yana karɓa, in ta baki mummuna ma Allah yana karɓa.
Subhan.
Yanzu kin ce tsinanne kuma kin ce yana wahalar da ke, maimakon haka ki ce Allah ya shirye shi kuma ki ce Allah ya sa ya miki hidima.
Eh.
Ya fi kake dace da lokacin da Allah yake amsan addu'a la'ana ta haukan ɗanki.
Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce akwai matar da ta tsine ma taguwarta.
Inna lillahi.
Annabi ya ce a dakata. Na ji wata mata a tawagan nan tawa ta tsinewa taguwarta. To wannan taguwar wallahi ba zan je ko ina da ita ba, sai an cire ta daga tawaga.
To.
Saboda ba zan tafi da tsinanniyar taguwa ba.
Eh. Ya san za ta yi tasiri ma a tafiyan gaba ɗaya.
Sahabin da ke bamu tabi'in da ke bamu kissa ya ce bayan an cire wannan taguwa daga cikin wannan karafka ko ayari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ganta a Madina ta tafi saura.
Eh.
Ma'ana ba a hawanta, an ki a yanka ta, an ki a ci, ta zama mahaukaciyar yawa, ta zama mahaukaciyar raƙuma tana yawo a gari kawai, ba ma mai cewa wannan raƙumin na waye.
Ta wulaƙanta kawai, eh. La ilaha illallah.
Sannan ka san abin ya ɓata aƙalla za a yi cigiya, to ba mai cigiya.
Ƙwarai da gaske.
Sannan za ta zo ta wuce, ba wanda zai ce, ko yara suka ganta ta wuce, ba za ga irin yara sun ga raƙumi ɗin nan su dinga raƙumi raƙumi zololo
Subhanallah. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
ɗan akuya da menene, to ba za ma su faɗi wannan ba saboda kawai tsinanniyar ba ma mai kula ta, ta tafi saura saboda la'antar da matan nan ta.
Eh. Ba ma mai kula, ba a kula ta. La ilaha illallah. Na'am.
Yanzu wani zai tsine wa kekensa, wani ya tsine wa babur ɗinsa, wani ya tsine wa motarsa, wani ya tsine wa kayansa, wani ya tsine wa kansa, wani ya tsine wa matarsa, wani ya tsine wa 'ya'yansa.
Kai kai.
Yace la tad'u ala anfusikum wala ala amwalikum wala ala auladikum.
Na'am.
Saboda me? Kada ka dace da lokacin da Allah yake amsa addu'a tsinuwar ta tabbata.
Da ƙofar sama. Na'am. La ilaha.
To kaga ashe wannan addu'a da muke cewa iyaye su yi a lokacin da matarka ta ɗau ciki, ka fara addu'a, wannan yana da tasiri sosai.
Eh.
Kuma addu'a ba rana ɗaya ba, mutum yi ta yi har sai an haihu.
Na'am.
Sannan ita kuma uwa ita ma ta yi ta addu'a. Wasu na cewa ta yi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, da kuma Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahalan.
Na'am. Illa ma ja'altahu sahlan. Na'am. Na'am.
Suka ce wannan addu'a ba wai addu'a haihuwa ba ce, addu'a ce ta komai.
Na'am.
Amma mai haihuwa tana buƙatar wannan addu'ar fiye da kowa.
Na'am.
Addu'an ba ta shafi kawai iya haihuwa ba.
To malam, shi wannan addu'an na 'ya'yan ne ko kuma na mahaifiya ne don samu sauƙin haihuwa misali?
Ita mahaifiya ce za ta dinga yi don ta samu sauƙin. Ai saƙin haihuwan ma yakan sa ita kanta uwa ta ji daɗin haihuwar ɗan, wanda shi ma na da alaƙa da tarbiyya.
Allahu akbar.
Domin aka ce tun a ciki uwa ta fara jin haushin cikin.
To malam. Eh. Eh.
Ta fara jin haushin cikin.
Na'am.
Sannan cikin ya wahalar da ita.
Eh.
To tun da za ta ce wannan ciki Allah ya sa in haife shi lafiya, wannan tsinannen ciki.
Inna lillahi wa eh.
Kaga tun ba a je ko ina ba saboda wahalar da ita da yake ta fara la'antarsa yana ciki.
Subhan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga la'anannen ɗa zai zo duniya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi yasa samun sauƙin da kuma gane cewa ita wahalar ba ta banza ba ce idan an kula da yaro, shi zai sa uwa ta dinga yin wannan addu'a, ita ta samu sauƙin haihuwa, sannan kuma ta haifa ya zo mai albarka.
To amma malam, amma wahalan ciki misali da mata suke fama da shi, mace ta ƙosa ta damu tana so ta haihu saboda wahalan ciki shi ma.
Wannan halitta ce ai, dole ne kana cikin wahala ka nemi Allah ya sauƙaƙe maka.
Na'am. Eh, gaskiya.
Amma za ka ji suna cewa Allah ya sauke lafiya, Allah ya sa a sauka lafiya, ana mata addu'a Allah ya raba lafiya da sauransu.
Eh. Allah ya raba lafiya. Eh, na'am. Na'am.
Ita ta zo da lafiya, ɗan ya zo da lafiya. Saboda hatsarin nan da ake fuskanta guda huɗu.
Eh.
Na ɗaya, ɗan zai iya mutuwa, ita ta rayu.
La hawla wala quwwata
Na biyu, ita za ta iya mutuwa, ɗan ya rayu.
Na'am.
Na uku, duk za su iya mutuwa ma. Na huɗu, duk za su iya rayuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sarki.
To kaga wannan hatsarin, ko kuma a rayun duk su rayun, amma kuma a zo da wahala, ko a zo da kyar aka ciro ɗan sai ta hanyar operation, ko ya girma ya kumbura a ciki ya kasa fitowa ta hanyar operation, ko sai an mata ƙari, ko dai wasu abubuwa dai.
Eh. Eh, eh.
Kaga duk wannan wahala ce da uwa ba za ta so a haife shi haka ba.
Gaskiya.
To wannan shine amfanin addu'a da muka faɗa har ya zuwa lokacin da za a haihu.
Na'am.
A kuma kaga ƙa'imun yusalli, ai tsayuwar dare akan Allah ya ba mu na ƙwarai.
Eh, na'am. Na'am.
Yasa wasu suka ce Ɗana malam ka ya kangare, ya ƙi kaza, ce ai wani abin sakaci aka yi, wanda shine za mu magana a gaba akan sifatu murabbi salih.
Eh, na'am.
Wato siffofin, muna da halka akan wannan siffofin shi kansa wanda zai yi tarbiyya din.
Tarbiyya.
Domin wata ran kauce ma wasu ƙa'idodin, wato kamar abubuwa biyu kullum.